Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kakakin tsohon shugaban jam'iyyar APC Godwin Ilofo ya yi magana kan raɗe-raɗen cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai koma ADC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wasu sun fara yaɗa jita-jitar cewa tsohon shugaban APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai bar jam'iyyar. Hakan ya biyo bayan murabus da Ganduje ya yi, wadda ya janyo zarge-zarge kan tillasa shi da aka yi. Kakakinsa Edwin Ilofo ya fito fili ya karyata jita-jitar da ake yadawa, inda ya ce Ganduje na nan daram a APC kamar yadda Punch ya rawaito. Ya musanta raɗe-raɗen cewa Ganduje na shirin komawa ADC bayan yin murabus daga shugabancin APC kimanin watanni 2 da suka gabata. Bayan murabus ɗinsa a ranar 27 ga watan Yuni na 2025, an yi hasashen cewa Ganduje zai bar jam'iyyar tare da magoya bayansa, amma hakan ba gaskiya ba ne. Ganduje ya ce matsalolin lafiya suka sanya shi ya murabus bayan shekaru kusan 2 a ofis, lamarin da ya ba da mamaki ga 'ya'yan jam'iyyar. Tsohon gwamnan Kano ya hau shugaban APC a ranar 3 ga watan Agustan 2023 bayan taron gaggawa, inda ya zama shugaban jam'iyyar na shida cikin shekaru 10. Amma Ilofo ya tabbatar da cewa Ganduje yana nan daram a APC kuma bai da niyyar barin shugaba Bola Ahmed Tinubu da gwamnatinsa a wannan lokaci. A wata hira da 'yan jarida, Ilofo ya ce Ganduje memba ne na gaskiya a APC, mai aminci ga shugaba da shirin Renewed Hope Agenda. Kada ku saurari masu cewa zai bar jam'iyyar, wannan labari ne na karya kawai, ba gaskiya ba ne kwata-kwata. Da aka tambaye shi ko Ganduje yana gana da Tinubu bayan murabus ɗinsa, Ilofo ya ce kawai tsohon shugaban jam'iyyar ne zai iya tabbatar da haka. Game da ziyarar Ganduje ga sabon shugaban APC Nentawe Yilwatda, Ilofo ya bayyana cewa wannan ziyara ta sirri ce kuma ta jaje, kamar yadda Daily Post ta tabbatar. Ya kara da cewa Ganduje ya ce zai tallafa wa sabon shugaban jam'iyyar duk lokacin da yake bukatan haka, kuma Yilwatda ya nuna farin ciki sosai. Ilofo ya ce Ganduje mutum ne mai kishin haɗin kai, baya daga cikin masu nuna ƙiyayya ga waɗanda suka gaje shi a mulki ba. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.